A yanzu yanzu jaridar New York Times wadda ake bugawa a ƙasar Amurka ta bayyana cewa shirin nukiliyar ƙasar Iran ya shiga wani matakin tattaunawa mai matuƙar rikitarwa. Daga ƙasar Jordan kuwa, wata jarida wadda ake bayyana fitattun mutane a cikin rawar da suka taka ta bayyana jagoran ƙasar Iran Ayatollah Khamenei a matsayin cikin jerin waɗansu mutane na musamman masu bawa musulunci gudunmawa. Kai tsaye mu shiga cikin labaran gadan-gadan. Jaridar New York Times wadda ake bugawa a ƙasar Amurka ta bayyana cewa biyo bayan tsayawan shirin nukiliyar ƙasar Iran, ma'ana bayan kawo ƙarshen yarjejeniyar JCPOA ta shekarar 2015, a halin yanzu ta bayyana cewa shirin nukiliyar ƙasar Iran ya shiga cikin wani yanayin tattaunawa mai matuƙar rikitarwa. Rahoton ya bayyana cewa kin bayyana halin da shirin nukiliyar ta ƙasar Iran yake ciki da kuma hana masu sanya ido damar ziyartar gurare domin sanya idanu akan al'amarin ya ƙara jefa al'ummar ƙasashen da ke yankin cikin wani hali na fargaba. Wasu rahotanni da aka fitar sun bayyana cewa har zuwa wannan lokaci an haƙiƙance cewa hare-haren ƙasar Amurka a guraren sarrafa nukiliyar ƙasar Iran bai yi wa guraren lahanin da za a ce ƙasar ta dakatar da tace makamashin uranium ba, inda aka bayyana cewa a halin yanzu fa ana cikin fargabar sanin adadin da ƙasar Iran ta mallaka a halin yanzu da kuma a wane shiri matakin uranium ɗinta ya kasance ya kai. A cikin rahoton sun bayyana cewa akwai sabbin guraren ƙarƙashin ƙasa wanda ƙasar ta Iran ta danganta su a matsayin wasu gurare na sirri in take ci gaba da haƙon uranium take kuma tacewa tare da sarrafa shi. An bayyana wani guri a matsayin Fikaz, inda aka bayyana shi da cewa yana daura da wannan gurin na Natanz wanda ƙasar Amurka ta gabatar da hare-harenta a lokacin da ya gabata, wanda aka bayyana shi a matsayin wani babban guri na kimiyya wanda ƙasar Iran ta zama da shi wani mataki na sirri wanda bata bayyana shi ga duniya ba. A halin yanzu an bayyana cewa ƙasar Iran tana fama da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya tare da ta'azzarar yanayin musayar kayayyaki, ma'ana yanayin cinikayyar kayayyaki tsakaninta da ƙasashe a dalilin wannan takunkumi. Idan muka koma ƙasar Jordan kuwa, a halin yanzu wani binciken rahoto da ake gabatarwa a ƙasar wanda yake zaɓo fitattun mutane da irin gudunmawar da suka bayar a cikin addinin Musulunci ya sanya jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei a cikin wani matsayi. A halin yanzu wata fitacciyar ƙungiya a ƙasar Jordan wadda ake kira da suna Royal Strategic Islamic Studies Center ta wallafa wani ƙwarya-ƙwaryar rahoto wanda ta saba gabatarwa a duk shekara wanda take zaɓo fitattun mutane waɗanda suka bada gudunmawa ga addinin Musulunci. Rahoton wanda aka bayyana shi a matsayin wani mataki na 2025 zuwa 2026 wanda ake ware fitattun mutane mutum 500 wanda suka kasance suna ba wa addinin Musulunci matuƙar hidima. An bayyana cewa wannan kundi wanda ake gabatar da shi a duk shekara-shekara yana mai da hankali ne gurin fitattun mutane wanda suka shahara a fannin jagoranci, tattalin arziki da siyasa da kuma yanayi na tsaro, wanda ake tacewa a kuma rege a gabatar da wannan ƙunshi na kasafin wannan al'umma a dukkan wata shekara da ta gabata a duniya. A cikin rahoton wannan lokaci, fitacciyar jarida ta ƙasar Turkiyya ta ayyana sunan Imam Ayatullahi Ali Khamenei, jagoran juyin juya halin ƙasar Iran, a matsayin mutum wanda ya zo a cikin jerin mutane na biyar wanda aka ayyana su a matsayin waɗanda suka ba duniyar musulunci da kuma musulmai gudunmawa a faɗin duniya. Masana a gefe ɗaya sun bayyana cewa wannan kundi fa bai mai da hankali kan ra'ayin siyasa kaɗai ba, face ɓangaren ilimi da kuma wanda yake yin magana ta amfani da dubun dubatar al'umma a faɗin duniya. Baya nufin jerin ilimi, baya nufin jerin siyasa kaɗai, face ɓangaren ilimi, tattalin arziki da kuma ma'amala irin ta siyasa da kuma jagoranci, ma'ana jagoranci irin na mulki. Ana wallafa wannan rahoto na The Muslims 500 a dukkanin shekara-shekara wanda yake fitarwa tare da zaƙulo zakakuran mutane tare da bayyana irin gudunmawar da suke baiwa al'ummar musulmai a faɗin duniya. Rahoton ya mai da hankali ne gurin bayyana rawar da al'umma suke takawa a fannin shugabanci, al'adu tare da gina tattalin arziki da jagoranci irin na jama'a kai tsaye, baya nufin sukar wani ko kuma goyon bayan wani ra'ayi na wani ɓangare.